Insha Allahu sai kuma sirri, kamar misali an kawo maka magana irin mutane masu cewa su 'yan dambe ne. Wanda zai ce ma shi magana yake akan dambe, to abin da ake buƙata shine ka faɗa masa ba matsala. Ka ɗibo ran da ya zo sai ka tambaye shekarunsa. Idan ya gaya ma a daren inda daddare ya zo, in a ranar ne dai a ɗibo ƙasar maƙabarta. In a ɗibo sai a kwaɓa ta. Idan aka kwaɓa wannan ƙasa, abin da ake buƙata sai a rubuta fasa ya kafe ka humulla ƙafa 99. In an rubuta ƙafa 99 sai ka wanke ka kwaɓa ƙasar maƙabartar da wannan ruwan rubutun. In ka kwaɓa, ka kwaɓa sai a maida a ƙwarya, a sa faifai a rufe, sai a maida ita maƙabarta a ajiye. Washe gari a ɗauko. Idan a ɗauko, idan mutum yana so duk wanne ya daka sai dai a yayyafa mai ruwa, sai dai a tashe shi. Amma duk wanda ya daka, wallahi ko kai ne kan duk mutumin da ka riƙe ko ka daka ba dai ya ƙwace da kansa ba, zai ji ƙarfi irin na kun fayakunu. Saboda haka idan a ɗauko abu ɗaya ake yi, sai a samu lemon tsami a yanka shi, a matse ruwan lemon tsamin a cikin wannan ƙasa da a kwaɓa ta da wannan rubutu. Idan ai haka to sai ka ba mutum ya dinga shafawa a hannunsa duk lokacin da zai kwanta, in ya tashi ya wanka. Ya tsawon kwana 3 zuwa sati yana haka. In Allah da zai sha mamaki, domin duk wanne ya daka zancen maganar kenan. Wassalamu alaikum. Kuma ko ya dake shi ko ɗan ya taɓa shi insha Allah. Amma aikin baya yi sai da niyya. Kamar yanzu ko kai malami ne ka yi haka dan ka ɗan daki ɗanka, a'a ba zai yi ba. Amma idan a filin dambe ne ko kuma ranka ya ɓaci ka daki mutum, wannan niyyar ta zo ma zuciya mutum yayi kaza, to nan take zai zama ko gawa ko sumamme insha Allah. Ɗan ƙaramin almajirinku Sidi Aliyu Zaria daga nan Kusfa, wanda aka fi sani da Mai Dubun Isa.